Baba Suda, Sarkin Labari.
An ci kare, an ci mage, yau kuma ɓera ya zo.
To gaskiya mu dai tsamanin marabaka ne, malam ya ƙi noma saboda hatsin zakka.
A ci gaba kuma da bibiyar sauya hedimastan wata makarantar firamare a Kurna Gobirawa, an yi zargin abin sai ma gabaye dangane da badakalar.
Gwamnan ya ce makaranta kyauta.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na gwarancin yara, har ma da fannin nan namu na ku dai ku dakace mu.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Madina, haba, ina naga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole ne maka dariya. Yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Aha, na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla a ɓangarorin pre-nursery, nursery da kuma ɓangaren koyar da larabci, ilimin addini a ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga GSS1 har zuwa GSS3.
Makarantar Madina College Kano.
Adireshin suna nan a gurin gawa layin firamare da Jambulo Gate na biyu da Kadawa Rijiyar Zaki da Yamadawa Ɗorayi Babba.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Don ƙarin bayani a kira 07032321832. Madina College, ilimi gishirin rayuwa.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ke ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, amma kafin mu nutsa cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Sabuwar babbar mai shari'a ta ƙasa Kudirat Kekere Ekun ta ce ko kaɗan ba za ta lamunci cin hanci da rashawa ba a ɓangaren shari'a a ƙasar nan ƙarƙashin mulkinta. Kudirat Kekere ta bayyana hakan ne bayan da majalisar dattawa ta tabbatar da ita a matsayin babbar mai shari'a ta ƙasar nan a ranar Laraba. Kekere ta kuma ce dukkanin matsalolin da suka shafi kafin zaɓe dole a kammala su a kotun ɗaukaka ƙara. Gwamnatin tarayya ta ayyana shirinta kan daƙile shigo da kayan abinci daga ƙetare domin bunƙasa harkokin noma da tattalin arziki a ƙasar nan. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya faɗi hakan yayin wani taro da ya gudanar ranar Alhamis ɗin nan a Abuja. Gwamnatin Kano ta samu bashin naira biliyan 177.4 daga hukumar raya ƙasar Faransa domin gina sabon ginin ruwa a Tamburawa domin ƙara yawan ruwan sha da ake samarwa a faɗin jihar nan. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Laraba wanda ya kalli batun yadda aka kama wata barauniyar kayan lefe a unguwar Maidile daga bakin jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aib.
Za mu fara da saƙon Abubakar Abdullahi inda yake cewa dama Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Allah ka kare mana idanuwanmu akan kayan da ba namu ba. Shi kuwa Zaharuddin Khalid Adam cewa yake Allah ya kyauta, amma dai wannan bata kyauta ba, kuma wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah kuma ya sa mu dace.
Sabit Lawan Ɗangora cewa yake, su da ai dama an ce son zuciya ɓacin ta, duk wanda bai kauda idonsa daga kayan wani ba, ai zai daɗe yana jin kunya. Allah ya raba mu da son zuciya. Shi kuwa Salisu M. Umar cewa yake, wannan rayuwa, to ita ina nata kayan lefan, Ubangiji Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. Subhanallahi, son zuciya ɓacin ta, amma ke da an kusa kawo miki naki, me ya kai ki ɗaukan na wata? Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, sako daga Rabiu Aliyu Idris. Wallahi son zuciya bai yi ba, Allah ka ba mu na kanmu domin arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sako daga Suleiman Abdullahi. Khadija Suleiman Shehu kuwa cewa take, yanzu idan angon naki ya ji labari fa. Allah ya shirya ta, Ubangiji Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu a duk inda muke. Za mu karkare da saƙon Abdullahi Wali Zawa ciki, inda yake cewa subhanallahi, haba baiwar Allah, me yayi zafi haka? Shi aure ba dole ba ne sai an yi lefe ba, ya kamata ki maida lamuranki ga Allah, da fatan Allah ya shirya mu, amin.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne kan yadda 'yan baiwa masu mainin ɗin ɓeran Masar suka cika da alherin fashewarsa, inda suka ɗau tsawon wata da watanni suna ta yi masa cakulkula a ciki, shi kuma yana ta yi musu tumbuɗin coins, wasu dubban ɗaruruwa, wasu kuma miliyoyi, kai har ma da masu biliyoyi. Kaga kuwa sun aikatu sosai, don haka suka sa ran idan ta fashe ɗin za su kwashi daloli. Haka tun ajiya duk bayan awa da minti suka yi ta postin, kuma lokacin yana yi ƙarfe 1 na ranar Laraban nan sai ga ta ta fashe ɗin an kai shi kasuwa, kowa yana duba dalolin da ɓeran Masar ɗin ya tumbuɗo masa. Ai kuwa sai gashi ta zo da abin mamaki, inda duk tarin makullan da masu yi suka tara da tarin coins har ma da siyayya da suke da coins ɗin nasu, sai gashi ba ruwan kuɗin sai tarin coins ɗin. Kaji hamster ya ba da ruwa maimakon kuɗi, kaga da yake ɓera ne shi, amma na Masar ya yi irin yadda mage ta yi musu, kaga duk sun saba wa kare wanda shi ya yi aman kuɗi ba aman ruwan ba. Jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa da ya tuntuɓi wasu da suka ciyo makullan da yawa suka kuma saka ran samun maƙudan kuɗaɗe, cewa suka yi.
To gaskiya mu dai tsamanin marabaka ne, malam ya ƙi noma saboda hatsin zakka. Mu yanzu ba mu san me makoman mu ba, tunda mun yi connecting da Telegram, ƙarshe connecting ɗin ya sauka. Muka jona da Tonkeeper. Har yanzu dai ba mu san ya ake ciki ba. Ni na haƙura ma gaskiya, wani duk da sana'a ta gaskiya. A ɓoye ba wai dogara na yi da shi cewa zan samu ko zan samu, amma dai rashin samun da ban yi ba gaskiya na ɗan ji rashin daɗi, amma ba wani abu da sana'a ta gaskiya.
Yanzu ka haƙura da kuɗin da zaka samu kenan daga su.
To na haƙura muna.
Su ma wasu waɗanda makullan nasu ba su kai na waɗancan ɗin ba da muka tuntuɓe su ko da ta fashe ɗin ina suka dosa.
Ai ni ta ɓangare na ni na ga fashewar Hamster, domin ko bayan wani lokaci za mu ba wa 'yan gaba labari, saboda ɗaukin Hamster zai fashe. Kasuwa mun haƙura ne da zuwanta. Allah ya taƙaita min dai ban yi wa jama'a ta alƙawari da yawa ba.
Ni dai yanayin da na tsinci kaina shine farkon da na duba sai na ga na samu $11. Ban ankara ba kafin na tsayar sai na ga ta koma $9. Gaskiya raina ya matuƙar soso.
To gwara-gwara ma waɗannan ɗin, don wasu masu lamarin 'yan nerori ne kaɗan, wasu ma kwabbai kawai ya ba su.
Kuma dama haka rayuwa take, in an yi wani abin ka samu wani za ka rasa, amma dai gaskiya Hamster ba su kyauta mana ba. Wahalar sama da wata 5 daga mai dala 1 sai mai dala 10 shine highest. Gaskiya Hamster sun ba mu ruwa yadda ya kamata.
Daman da hannun da ya ƙirga riba aka ce zai ƙirga faɗuwa. Mun samu a Notcoin, mun samu a Dogs, mun ci a Catizen. To dan Hamster ba ta biya mu ba, wannan ba wani abu ba ne. Kuma wannan irin Telegram mining din kusa wannan shekaran aka fara shi. To yan baiwa kuma an zo an yawa, dole kuma irin su Hamster da ba su da kuɗi dole su dinga tsakura mana abin da suka ga dama. To amma insha Allah za mu tara a gaba.
Ko waɗanda kuma su ba sa yin mining ɗin, musamman na Hamster ɗin, mai za su faɗa?
Dan ba ni da lokacinsa gaskiya, amma na ga mutane suna tayi suna jin daɗinsa. Amma ni gaskiya bana son sa saboda dai kawai dai ra'ayina ne na ji bai mun ba, ba wai don wani abu ba, kawai dai bai mun ba ne. A ce abu ka dinga shiga kai ta buɗe shi, kai ba salati ba, ba ibada ba, ba zan iya wannan aikin ba gaskiya.
Da na yi sai kuma na watsar, to da Dogs ta fashe kuma sai na dawo. To kuma kin ga kwana 2 sai na watsar, to kuma yanzu sai na ji an ce ta fashe, amma dai ban ji daɗi da bata fashe da ni ba.
Wani masanin harkar Ta kiripto dai ya faɗa wa jakada Nasir Khalid Abubakar abin da ake ganin ya sa kiripton na Hamster bai ba da kuɗin ba.
Tun a farkon fara wannan project dama mun hangi wannan matsala. Duba da community ɗin nan da suke da su, sun danne kusan kowane project a community. Al'ummar da suka yi rijista a cikin Hamster na akalla suna da more than 2 million users. Saboda haka mutanen kamar sun fi ƙarfin project ɗin nasu. Kuma tun a baya sun yi magana da investors akan cewa za su saka hannun jarinsu a ciki don a samu a ga an fitar daga ai daga rogo, kuma aka kasa daidaitawa a sakamakon kasa cimma matsaya kan fasantar da aka yi. Jama'a sun sa rai sun raja'a a kansa, wannan ma bai taɓa yi ba, da yawa kowa ya ba da ƙarfinsa a kansa, to kuma ya zo ya baya mutane wannan matsala.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, Baba Gaza ya tsakuro wasu daga ciki.
To bari mu fara da ra'ayin Abba Jesse na Indabo, dariya ya buɗe da ita, ya ce su da mu dama ba mu yi babalantana mu sa ran za ta fashe mana, amma waɗanda suka yi na ji suna ta kuka da hamsta. To amma ina waɗanda suka ɗauki alkawarin kuɗi ga 'yan uwansu, tunda kai ma ai an yi maka alkawarin kuɗi. Kai ya Abba bari kawai, a yau jikin ƙaurar ya yi la'asar gaba ɗaya, lamarin ya zarce tunanin su da. Amma Musa Rafin Kuka ya ce jiya ko cikakken bacci ban yi ba saboda tsabar lissafin irin abin da zan yi da kuɗin hamsta, sai gashi 9,000 na tsira da ita maimakon biliyan 9. Daga nan sai ya fashe da kuka. Ai Malam Musa, kai haƙuri kawai da haka, domin wasu ko kwandala ba su samu ba. Yasira Sani ta ce daman ban yi ba bare zuciyata ta yi dukan uku uku na kasa bacci, yan hamsita Allah ya shiga lamarin. To amin Yasira, yau kan sai da ruwan zafi ko kuma dai bacci ma ɓarawo. Mu je ga ra'ayin Safiyanu Mustapha ga ya ce Baba Suda ai ba hamsta ba ne, ham ne. Daga nan sai ya fashe da kuka. Ni kaɗai na san abin da yake ji. Abdullahi Isa Garko ya ce, ai maimakon Dubai to da wanau ya cilla mu, wannan karan babu cin dabgi, mun koma gefe mun yi shiru. Allah ya sa bakin wahala kenan. To amin Abdullahi, shi ma Habib Boy ya kasai ajiya zuciya ya buga ya ce Allah ya kyauta. Yayin da Rislani Shehu Kibi ya ce wasu da sarkin labari, wannan labarin san babu daraja domin hamsta ba su kyauta wa 'yan baiwa ba, duba da irin yadda suka ɗauki lokaci suna yi aiki tukuru amma kuma ba su yi musu abin da ya kamata ba. Fatan Ubangiji ya kawo babban rabo mai amfani. To muna godiya Rislanu. Dahiru tawo barkun ga ra'ayinka, kai ma da ajiya zuciya ka buɗe. Kace a yau wasu kuma sai da wanau, duba da yadda Hafsta ta baiwa 'yan baiwa mamaki. Fatan dai matasa za mu koma mu riƙe sana'a. Mansur Sani unguwar Taiki kace wai me ake nufi da ni ne duk lokacin da take fashewa babu ni ya dai 'yan gidan Babu Sudaya abin yake ne, kuma ba kamfanin Najeriya bare na ce ko halin ƙasar aka nuna. Muhammad Lawan Jiniya ya ce Baba Suda mu dai tsakaninmu da ɓeran Masar sai dai Allah ya masa abin da ya ga dama. Duk da dai yanzu kuɗin kare ba su ƙare ba, muna nan muna tanɗa a hankali. Inusa Sale ga madam kace Baba Suda mu kam sai dai mu te 'yan baiwa murna domin samun namu rabon yana nan gaba kaɗan ba da jimawa ba. Makarkare da ra'ayin Usman Yakubu Dotsamana kace hakika Baba Suda bera bai duba musu ba, sun gama cin buri amma ya musu haka, ko da yake hadda nima tunda aman alkawarin mashin ladies. To ya Usman Dotsa sai dai kai haƙuri domin a wannan karan ba wanda bai ji a jikinsa ba. Halin manzo sai an jima.
To Baba Gaza, mun san dai kai ma kana taɓa ɓeran na hamster, amma sai dai ko a wannan hali ka tsinci kanka Allah masani. Amma dai Suda ya jiyo kana faɗin alalibo inuwa a saka ka bayan gafanka tana kaɗawa, ƙarshe ma sai da ka je ɗakin hutunka ka ɗan yi bacci sannan ka fito ka karanto ra'ayoyin, wataƙila ma shi ya sa karatun ya zo a yadda ya zo ɗin. Allah ya kyauta, mu dai mun tafi tamu kasuwar ta zahiri, ido na ganin ido, mu ɗauko talla.
Hakika abu naku maganin akwabe ku, wanzamai sharifan ɓoye, a nan kuma iyalan marigayi Malam Yusuf gidan wanzamai unguwar Rimin Rija da ke can ƙaramar hukumar Kura. Suna masu farin cikin gayyata zuwa gagarumin bikin raɗin ɗaurin auren 'ya'yansu. Amarya ta farko, amarya Shalele, Hajiya Fatima Salisu Jinjila wato Ihsan, da zankaɗe dan angonta Alhaji Musa Umar Bala.
Sai amarya ta biyu Hajiya Safiya Musa tare da nata zan kaɗe dan angon Alhaji Ashir Bahago Sarina, ƙaramar hukumar Sumaila, wanda za a yi ranar Asabar, wanda i daidai da 28 ga watan tara shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 10 na safe, wurin haɗuwa kuma wurin ɗaurin aure babban masallacin Juma'a na waje da ke kan titin Zaria zuwa Kano a ƙaramar hukumar Kura. Mun sami wannan sanarwa ne daga uwa kuma kaka ga iyayen amarya da ango, Hajiya Khadija wato Yana, da uba ga ango da amare, Alhaji Rabi Yusuf Kura wato Alhaji Rabi'in Jinjila. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Wannan katin goron gayyata ne ga wanda Allah ya sa katin bai je hannunsa ba, a iso lafiya.
Bayan samun gagarumar nasara da lambobin yabo kan kwarewa da bin ka'idojin koyarwa a fannin lafiya, Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kade ta sake buɗe portal domin ɗibar sabbin ɗalibai na shekarar 2024 zuwa 2025. Makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology ita ce mafi girma a wannan yanki ta fuskar ƙwararrun malamai, kayan aiki na zamani da sauran ababen more rayuwa.
Yanzu haka kuna iya samar wa yaranku gurbin karatu, wato admission, a fannin kiwon lafiya kamar pharmacy, community health, CHU and J2, medical lab technician MLT, National Diploma in Public Health, National Diploma in Environmental Health Technology da Certificate in Traditional Birth Attendant TBA. Domin samun gurbi a wannan ƙayatacciyar makaranta, kai tsaye a garzaya harawar makarantar da ke kan titin zuwa garin Jos da ke garin Tudun Wadar Ɗankari a jihar Kano, kusa da gadar Hanyawa.
Wa kira lambar waya 09046590965 ko 08065029182 ko a shafinsu na intanet www.jekosa.edu.ng.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks, akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School dab da mahaɗar France Road kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Barkanmu da dawowa. To a nan kuma da muka waiwayi alkawarin da ƙaramar hukumar Kura ta yi ta bakin daraktan mulki mai riƙon shugabancin ƙaramar hukumar, Alhaji Sabo Muhammad, don jin ko sun cika alkawarin, ai kuwa sai gashi sun cika ɗin. Sun je sun tallafa wa yaron da ibtila'in riftawar rijiya ya ritsa da shi, tunda dai ita gwamnatin Kano ta yi gyaran matsalar.
Ni dai personally sai da muka yi magana da deputy gwamna, na gaya masa koken al'umma mu cewa ga abin da ya faru, kuma nan take shi mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma kwamishinan ƙananan hukumomi ya ba mu dama ya sahale mana cewa lallai lallai a zo a yi wannan aiki.
To shi ma mai karayar ya yi jawabi.
Na gode, Allah ya saka, Allah biya su da gidan aljanna da wannan abin da suka ma.
Allah ya kiyaye gaba, amin. To a nan kuma a ci gaba da bibiyar sauya hedimastan wata makarantar firamare a Kurna Goburawa, an yi zargin sai ma abin ya gaba dangane da badakalar. Jakadan Suda Abubakar Sabana da ci gaban labarin.
Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu na ranar Litinin ɗin da ta gabata, wasu daga cikin al'ummar yankin na Kurna Goburawa da ke ƙaramar hukumar Dala sun koka kan yadda suka ce an canja musu kafatanin malaman da suke koyar da 'ya'yansu a makarantar firamaren Abdulhamid Hassan, kuma da zuwan sabon hedimastan sai ya ce duk ɗalibin da za a ɗauka a makarantar sai an ba da ₦2,500. Kuma don tabbatar da sahihancin batun ne muka taɓan alli da sakataren ilimi na ƙaramar hukumar ta Dala, wato dai Malam Bala Magawata, ta wayar salula, wanda ya ce ai kwata-kwata bai ma san ana karɓar kuɗi a makarantar ba, kasancewar lokacin da muka yi wayar da shi ranar Litinin ne an yi hutun Maulidi. Ya ce da zarar an waye gari Talata an kuma koma aiki zai bincika. Ga dai waiwaye wanda masu magana ke cewa adan tafiya.
An ce maka ga abin da ake kama makarantar nan, kuma rantsuwa zan maka ban sani ba, amma yanzu da ka kira ni a waya, tsakani ga Allah gobe sai na sa kwamiti an je an duba an tabbatar da me yake faruwa, domin cewa ba za mu yarda da wani yanzu yana zalunta yara ba, domin gwamnati ta ce ilimi kyauta ne.
Da yake an ce kyan alkawari cikawa, hakan ta sa Suda ya kafa da kafa har zuwa waccan makaranta ta Abdulhamid Hassan da ke Kurna Goburawa. Amma fa sai ya tarar Bisa dukkan alamu bata canza zani ba. Ga dai wasu da ya zanta da su bayan sun biya kuɗaɗen nasu a makarantar Alhamis ɗin nan.
Na zo nan makarantar firamare ta Abdulhamid Hassan, na kawo yara guda uku. Mai karɓar kuɗi ya ce sai an ba da 2,500 biyar kowane yaro. Sai na nemi a ɗan rage min wani abu sakamakon yaran ni nake ɗauka nauyin su, amma kuma shi ya nuna cewa hakan ba zai yi ba.
To amma kai baka san cewar gwamnatin jihar Kano ta ce ilimi kyauta ba ne?
Gaskiya dai ni ban sani ba, sakamakon ni bana cikin system ɗin.
Na ka yara guda biyu. Da farko da muka yi magana da shi, sai ke gaya min cewa abin da suke ansar ɗalibai duk yaro ɗaya naira 2,500 suke ansa. To ni kuma a lokacin kuɗin da zo da shi ma bai ma kai 5,000 ɗin ba. Sai na ce mai 4,500 a gona, sai ce za a biyo ni bashin 500, sai na ce a'a, ba za a yi haka ba. To da yake da ikon Allah ma akwai cikon ma kawai sai na ba da cikon 500 ɗin.
An baka risiti?
A ba su ba receipt ba. An ce free education, to kuma da muka zo makaranta muka ga yara sai muka ga abun ba haka ba.
Ita ma wata dattijuwa da ke makotaka da makarantar ta ce lamarin fa kwata-kwata ba ya musu daɗi.
Al'amarin da ake a wannan makaranta, mu kanmu abin yana ɓata mana rai don muna da makotaka da su. Muna fito da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta, muna kyauta ne ana shigo da su makaranta, amma yanzu an wayi gari sai an ba da 2,500 ana kai mana ƙorafi, kuma mun zo mun gani da idonmu.
Mun dai sake waiwayar sakataren ilimin na ƙaramar hukumar ta Dala, sai dai ba mu same shi ba, amma mun tura masa saƙon katta kwana. Daga bisani kuma ya dawo da amsa inda yake cewa sun kafa kwamiti don bincikawa, kuma har yanzu kwamitin bai kawo musu rahotonsa ba, amma da zarar rahoton ya iso gare su za su magantu. To insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin ka yi nisa sai ka kawo mana fannin nan namu na gwarancin yara.
Fannin namu na gwarancin yara a wannan makon ma zai ɗori ne akan gwarancin yaro Muhammad Murtala wanda a makon da ya gabata muka kawo shi. Bayan kuma ya gama gwarancin ne mahaifiyarsa Malama Khadija, wadda aka fi sani da Ummi, ta yi mana ƙarin haske kan mai gwarancin ke cewa.
Hannu. Yaya Ikiram zai ce, sai ya ce Ikiyam. Zakara zai ce, ya ce jakala. Kaza zai ce a nan, sai ya ce kaja. Kuɗi.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ci gaban gwarancin yaro Muhammad Murtala ta cikin fannin na gwarancin yara. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sannu da ƙoƙari dattijo, sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi inda take ɗauke da fannin nan namu na.
To idan ka ji tabɗijan ɗin watakila za a sha mamaki, domin yau dai za mu yi batun wani abu ne da ake kiransa da baba. Baba dai sanannen abu ne tun a gargajiyar Bahaushe, kuma har yanzu yana nan a cikin al'ummar Hausawan ana amfani da shi. Kan batun ne dai muka zagaya cikin al'ummar don jin ko menene baban?
Ba mahaifi.
Ba ma sani wallahi.
Baba, to fa ban sani ba.
Baba. Kawai dai yana nufin mutum ya kai ne da za a ce mai wannan, za a ce mai baba. Irin dai baya ji ɗin nan dai shine.
To baba suna ne dai da ake kiran gayu idan abokanai ko samari maza suka haɗu a wuri, in an zo sai a ce baba ya ne, sai a gaisa, sunan da ake kiran gayu ne.
To ni dai aka ce baba, to ai na kasa gane baba ko baba. In aka ce baba, baba to kamar mafarauci kenan.
A wannan kin haɗa ni da aiki.
To menene baba?
Sunan mutum.
Sunan Nigas.
Irin mutum da baya ji amma ana cewa irin baba ya ne.
Ta Magaji Ahmad Gaya ya yi mana ƙarin bayani kan menene baban da ma yadda yake.
A taƙaice dai idan aka ce baba wata ciyawa ce da masu sana'ar rini suke amfani da ita bayan an ɗebo ta an rubuta ta ruɓa kamar kwana 3 ko kwana 2, sannan a sarrafa ta domin yin sana'ar rini.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da sabon wani maudu'in, amma fa ta fannin namu na.
Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma a sauƙaƙe, wato Domain English Academy da ke Zoo Road Kano, ta fara ɗiban ɗalibai. Suna da ajin ɗalibai da yawa, ajin BIP da wanda suke zuwa gida ko ofis su koyar. Suna da kuma ajin online da ake karatu ta wayar hannu ko kwamfuta ba tare da an zo makarantar kafa da kafa ba. Akwai kuma ajin public speaking. Domin shiga makarantar koyo ko bunƙasa harshen Turanci ingantacce kuma a sauƙaƙe, wato Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a je ofis mai lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj, Zoo Road, Kano. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada ni da ku, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki na ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.